Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanmu da yammacin Laraba ta bawa ranar samu. Muhammad Awal Suleiman ne ke muku lale marhaban a cikin wani sabon shirin Ina Muka Dosa. Bisa al'ada, shirin dai Hajiya Gambo Ahmad Mustapha ke jagoranta, ni kuma in taya ta tattaunawa, inda lokaci bayan lokaci shehin malami mutafannini a harkar jarida, Malam Abdullahi Musa Huguma, yakan shigo domin ya sharhi da fashin baki akan batu da aka ɗauko. To yau Hajiya Gambo ta yi nisan kiwo, ta tafi babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Ban ce ga abin da ta je yi ba, muna fata Allah ya dawo da ita lafiya.
Amin.
Saboda kar ta ce na ce.
Ka faɗa abin da ta je yi ba? Eh, gaskiya ne.
Na da dama muna
Amma duk wanda ya je Abuja mala, a ya san sai ya jo ƙanshin mai garwa shugaban ƙasa.
Ita kake gani.
Kowa kuma Sirri ce, sirri ce.
To a hannun na dama na riga na fara marabtar ka.
Haka ne.
Malami mutafannin aikin jarida.
Dan jarida Abdullahi Musa Huguma, masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa, kuma muna fata an yi ni lafiya. Allah Ubangiji ba mu lafiya da zama lafiya da kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki da wadata a ƙasar mu Najeriya. Allahumma amin.
Ka sa akwai ran da kace wani malami ya ce har kan miya a roƙa.
Wallahi.
Ina jin daɗin kai.
Allah wallahi malami ne ya ce mana kan wai mera ka roƙa wurin Ubangiji.
Allahu
Eh, yace ai, yace duk mutumin da a wannan yanayin ne a Najeriya zai kwanta bacci tun daga ƙarfe 11 ko 12, waye ya mama kara sallah asuba, ko kuma ba zai tashi ba sai za a tada sallah asuba, yace wallahi wannan mutum bai da hankali.
Gaskiya.
Yace ai matsayin da muke a ciki a Najeriya yanzu ya fi
Ya kamata a ce lokacin addu'a ya fi.
State of emergency ma
Allah kuwa, yace sai an nace Ubangiji.
Dokar ta ɓaci.
Ai shi kuma ka san Ubangiji bambancin ɗan adam, shi yana son ka roƙe shi.
Yana son naci. Yana son naci.
Eh, yana so ka roƙe shi, malam.
Allah ya karɓa Daga ɗayan hannun nawa, ka san ni bana cewa hannun hagu.
Amin, malam.
Eh, sai dai duka dama.
Eh, yawa, duka dama, amma dama ɗayan hannun. Malam Aliyu Musa.
Musa Aliyu.
Ɗan gidan biyu.
Matashin
Biyu ta fi ɗaya.
Biyu ta
Ta fi ɗaya.
Ce muna wa masu kallon mu da sauraron mu barka da wannan lokaci kuma da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri na Ina Muka Dosa.
To madalla.
To malam, da na so a fasa iya mana tafsiri menene bi ta fi ɗaya.
A'a, ba yau ba.
A ban ya ka?
Eh, ba yau ba.
To yake da mala.
Sai ranar da Hassan Abdu ya bulawo sai Hausa ba dabo ba.
To. Eh, ba dabo ba, eh.
Sai ai bayani.
To gaskiya ne.
Yau shirin namu mun buɗe shi dai da barkwanci, ko in ce mun marabci masu kallo da sauraron mu da ɗan wasa nishaɗi. Ka san aka ce ba ka buɗe bakin wuta ka kulle ƙasa ka kulle sama ba. Ka ce za ka yi atilari tunda ba soja ba ne.
Gaskiya kan.
Amma abin da za mu tattauna da waɗannan bayan Allah, Malam Abdullahi Musa Huguma da kuma Aliyu Musa Aliyu, batu ne da ya shafi ƙasa, musamman kuma ya fi shafar arewacin Najeriya. Akwai maganganu da zarge-zarge da ake yi na cewa abubuwa da yawa suna faruwa a arewa, amma sai ake ganin kamar hankalin gwamnatin tarayya bai cika komawa kan 'yan arewan yadda ya kamata ba. Ranar 15 ga watan Mayu na wannan shekarar da muke ciki aka saci ɗalibai a jihar Oyo, ɗalibai 39, malamai 7, yayin da a jihar Borno ɗalibai 'yan firamare 42 a ƙaramar hukumar Askira Uba, idan ban yi kuskure ba. A kawo yanzu a cikin makon da ya gabata an kamo, ko ce makonni 2 da suka gabata aka ceto ɗaliban Oyo gaba ɗayansu 39 cif da malamansu, aka dawo da su cikin hayyacinsu, aka danka su ga iyalansu, gwamnati ta yi musu abin alheri, aka duba lafiyarsu, aka mai da su gidajensu. Sannan bayan an dawo da su, gwamnati ya alkawarin cewa ba iya dawo da su aka yi ba, waɗanda suka sace su ma za a kama su kuma za a hukunta su. Cikin ikon Allah sai gashi an kamo wasu mutane uku waɗanda dukansu sunayensu sunayen musulmi ne. Aka ce su ne suka kitsa sace yaran nan na Oyo. Kuma wani abin mamaki, har aka yanke musu hukunci na ɗaurin rai da rai, wanda abin mamaki, Malam Hukuma, a Najeriya ni ban taɓa jin inda ma irin wannan ya faru ba, a yi laifi a kamo mai laifi har a yanke masa hukunci cikin gaggawa. Mun jinjina wa gwamnatin tarayya, mun yaba wa gwamnatin tarayya, muna fata irin wannan abu ya ɗore. To sai dai inda gizo ke saƙa, a jihohi biyu aka yi wannan mugun aiki. Kamar yadda na faɗa, a jihar Oyo aka ɗauke ɗalibai 39, malamai 7. A jihar Borno aka ɗebe ɗalibai 42. To amma kawo yanzu mun buga raskwana, mun taɓa alli da masu magana da yawun Jami'an tsaro a Najeriya, a jihar Borno da sauran sassan ƙasar nan, har yanzu babu amo babu labarin ɗalibai 42 'yan asalin jihar Borno da aka ɗibe a ƙaramar hukumar Askira Uba. Al'ummar Najeriya sun fara sa alamar tambaya, shin rai ya fi rai ne, ko kuma shugaban ƙasan na jama'ar Oyo ne? Duk da cewa mataimakin shugaban ƙasa fa ɗan Maiduguri ne, amma har yanzu ɗaliban da ke wannan yanki da aka ɗebe ba a dawo da su ba. Malam Huguma, ko ke buɗawa kuna gani, shin akwai wani labari dangane da waɗannan ɗalibai?
To, magana gaskiya, Malam Awal, akwai takaici a wannan abu da ya faru, kasancewar tun asali ɗaliban Askira Uba aka fara sacewa. Waɗannan yara har akwai 'yan makarantar firamare, akwai 'yan naziri wanda aka kwashe su, akwai yara ƙanana wanda aka shiga da su daji. Sai bayan an sace su, ina jin da kimanin makonni 2 ko tsakanin 'yan awa aka kwashe na jihar Oyo, wanda gashi kamar yadda ka faɗa kuma duniya ta sani cewar ɗaliban jihar Oyo tuni sun shaƙi iskar 'yanci, kuma har an kama waɗanda ake zargin da laifin nan kuma an yanke musu hukunci.
Tsakanin 'yan awanni awanni ne da na Oyo.
To ni ban taɓa jama'a a Najeriya inda aka yanke wannan irin hukunci irin wannan ba cikin gaggawa. Amma ba abun mamaki ba ne, saboda shi mai girma shugaban ƙasa watakila an yi haka ne domin a daɗaɗa wa su waɗannan iyayen yara da kuma mutanen da suka sa matsin lamba a jihar Oyo, wanda tun lokacin da aka sace na jihar Oyo aka buɗe matsin lamba, ba a komai. Duk safiya an ka buɗe jarida ko ka buɗe rediyo da talabijin ko shafukan sada zumunta, za ga cewa magana ɗaliban Oyo ake. A ƙungiyoyi daban-daban suka shiga yajin aiki, musamman ƙungiyar da ta shafi harkar ƙungiyar malamai ta NUT da kuma su kansu iyayen yara suka ringa zanga-zanga ba ji ba gani, suka hana shugaban ƙasa sakat, sai da aka gano waɗannan yara aka kwato su tukuna. To abun mamaki da kowa yake mamaki shine mu iyayen yara an yi hira da su, da iyayen yara da wasu masu faɗa a ji a ƙaramin hukumar Askira Uba a jihar Borno. An yi hira da su, iyayen yaran nan wasu daga cikin su, Malam Awal, kuka suke. Mun yi labaran nan a gidan talabijin da rediyo na Muhasa. Kuka suke yi suna bayyana cewa to shugaban ƙasa, mu 'ya'yan mu kenan, shi kenan sun mula an bar su kenan, ba abin da za a yi akan abubuwan da suke faruwa. Mu yanzu mun sa ido muna gani an zo an kwato yaran nan, har cewa aka yi ko kuma aka tabbatar cewa an kashe jami'an sojoji wajen ƙoƙarin kwato waɗannan yara wanda Na jihar Oyo, wanda da yawa daga ciki an ga abin da ya faru, an ga shi babban jami'in sojan nan da ya rasa ransa a wannan aiki.
Na jihar Oyo.
Amma har yanzu nan ban ga wani abu da aka yi takameme da za a ce yau za mu dogara da shi mun gamsu cewa gwamnatin tarayya da jami'an tsaro sun yi wani abin kirki wajen ganin an kwato waɗannan ɗalibai na jihar Borno ba. Wannan abin gaskiya ya nuna cewar ana neman a yi abin nan da ake cewa ɗan bora da ɗan mowa. In kuma haka zai kasance, to gaskiya akwai takaici matuƙa da gaske. Ban sani ba ko abin da wasu suke faɗa cewar duk lokacin da shugaban ƙasa yake musulmi, to al'ummar musulmi ba su cika samun kulawa ba. Amma idan shugaban ƙasa ba musulmi ba ne, za ka iskewa al'ummar musulmi an fi kula da su da kuma sun ɓara da yanzu nan za a biya musu buƙata. To wannan abu sai ke ban mamaki. Ko kuma tasirin abin da ya faru da cewar Amurka ta ce ana kashe Kiristoci a Najeriya, watakila wannan matsin lamba shi ma ya taimaka don kada watakila Amurka ta juyo ta ce an daina kashewa, an daina sata yara, to kuma gashi yanzu an ci gaba da yi. Wannan ne yasa watakila shugaban kasa ya sa matsin lamba ya umarci dukkanin manya-manyan jami'an tsaro su dawo jihar Oyo don ganin cewar an kwato waɗannan yara. Wannan ne yasa mu kuma kenan yanzu ba mu da gata. Amma Malam Awwal, wannan abin da kake ganin sa, wato akwai laifin shugabanni. Ni a fahimta ta, duk da cewa ba mu zo gabar da za a yi magana akan wannan ba, amma dai gabar ce da nake ganin arewacin Najeriya muna cikin takaici gaskiya. Muna cikin alhini na rashin shugabannin jajirtattu da za su tsaya su taka kafa da kafa su je fadar shugaban kasa, su je su gaya mar gaskiya abin da ke faruwa akan Da shi shugaban kasa?
Suna ganawa fa.
Su waye? Su gwamnoni?
Majalisar sarakuna ai sun zana da shugaban kasa.
Haka ne.
Majalisar malamai.
Haka ne.
Ko sun zana da shugaban kasa.
Haka ne. Gwamnoni.
Gwamnoni suna zama da shugaban kasa.
To watakila
A jiya jiyan nan naga shugaban kasa ya gana da shugabannin ƙungiyar cocin Katolika. Ina ne babu kiristocin Catholic na Katolika, ɗariƙar Katolika a Najeriya? Kusan ko ina akwai. Malam Musa Goma, bari ka ɗan tsahirta. Akwai magana da ka ɗauko dangane da Irin mutane ko abin da Amurka ta faɗa da yadda abubuwa suke faruwa da kamar wariya da ake nuna wa 'yan arewacin Najeriya ma, ko kuma a ce al'ummar musulmi. Bara in gutsura maka, a jihar Filato jiha ce da akwai musulmi, akwai waɗanda ba musulmi ba. A inda aka kai hari kwanakin baya, wadda shugaban ƙasa ya taka ya je ya sauka a jirgi, ya sauka a filin jirgi, ya gana da 'yan uwan waɗanda abin ya faru, ai bincike ya tabbatar mana mashaya ce wurin.
Haka ne.
A mashaya aka yi, kaga ya mai da hankali ya je.
Haka ne.
Amma ai ba kwana 5 an kai hari a jihar Zamfara inda aka kashe sama da manoma 30.
Haka ne. Yankan rago.
Yankan rago.
A karkace kisa kawai.
Da na ga bidiyon su ko hotunan su, da ni da GM muna gani, hankali ya tashi.
Dole.
Har yau ban ji ko wakili shugaban ƙasa ya tura ba. Kai, mai magana da yawon shugaban ƙasa Bayo Onanuga, wannan ɗan rubutun da yake yi ma ya ce shugaban ƙasa ya yi Allah wadai, shi ban ji Allah an yi Allah wadai da wannan kisan ba. Amma a shekaran jiya akwai mutane da aka shiga yankin Kaduna ta Kudu. Gaskiya ne, yankin Kaduna Kudu yanki ne waɗanda yake da dama daga cikinsu ba musulmi ba ne. Amma duk da cewa ba kuma ina nufin cewa wai duka yankin Kaduna Kudu ba musulmi ba ne, saboda akwai musulmi da yawa. Kuma a nan ba muna ganin cewa wai wanda ba musulmi ba, a'a, yadda ake fifita wanda ba musulmin ba akan musulmi shi ma wani abu ne a gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu wanda ya kamata a ce an yi magana a kai. Saboda yana musulmi, mataimakin shi na musulmi, bai kamata kuma waɗanda suke musulmi su riƙa shiga tasku ba. Idan haka ne sai a ce shin musulun musulun wani amfani ta yi wa musulmin Najeriya? Saboda musulunci dai adalci ne, musulunci salama ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaban musulmi, ya zo ya shimfiɗa adalci a duniya, an yi hukunci, ya yi mu'amala da waɗanda ba musulmi ba. Wata rana za mu samu lokaci na musamman a duba shin musulun musulun wata amfanar a Najeriya. Malam Aliyu Musa Aliyu, ka ji shimfiɗar da Malam Abdullahi Musa kuma ya yi dangane da wannan abin da yake faruwa. Ɗan jarida ne kai, har yanzu da ku ake murzawa, da ku ake rufe ƙofa a press conference. In kun fito a ce an kashe biliyan 10, amma wannan 'yan jarida ku kaɗai muke gayawa, gashi gashi. Wai kawo yanzu me kake ji 'yan arewacin Najeriya suna cewa dangane da wannan wariya da ake nunawa wurin ɗaukan mataki idan abu mai kama guda ya faru tsakaninsu da 'yan kudanci, musamman matsalar tsaro?
To alhamdulillah, kamar yadda ka umarta a gaskiya, to kamar yadda kai tambaya, a gaskiya kusan yana ɗaya daga cikin abin da shi Abdullahi Musa Huguma ya yi magana a kai, wato akwai rashin kishin kai kama daga kan shugabannin da suke jagorantar yankin ko kuma suke zama musu wakilai, da kuma su karan kansu al'ummar yankin da ake wakilta. Ba na mantawa tun lokacin da aka ce an yi garkuwa da waɗannan mutane ko kuma waɗannan ɗalibai, al'ummar wannan jiha da kusan na kudancin ƙasar nan suka fito kusan kwansu da kwarkwata suke kai in kawo wajen ganin cewar lallai lallai sai an yi yadda za a yi shugaban ƙasa yadda za a fito da waɗannan yara. To akwai matsin lamba wanda aka sama daga wajen ƙungiyoyi, akwai kuma matsin lamba da aka sama daga wajen su shugabannin, akwai kuma matsin lamba da aka sama daga wajen iyaye da kuma al'ummar yankin. Ba don komai ba saboda shi daman yankin kudancin Najeriya ya yi shura wajen kishin kai saɓanin yankin arewacin Najeriya. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya taka rawa wajen ganin cewar wannan yaran sun kuɓuta. Ko da a ce akwai wani abu na siyasa ko wani abu na ɓangaranci kamar yadda ake zarge-zarge, ba za a rasa ba. Dama wannan gwamnatin akwai zarge-zargen tun gabanin ma ta karɓi mulkin ƙasar, akwai zarge-zargen ganin cewar tun lokacin da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu yana mulkin Lagos, ake ganin cewar yana ɗaya daga cikin shugaban da yake da aƙida ta araba Najeriya. To wannan ko ya samo asali ne tun lokacin da zaka ga waɗanda suke tuƙa mashina daga yankin arewacin Najeriya a jihar Legas, lokacin nan zaka ga abubuwan da aka dinga musu. To yana ɗaya daga cikin abin da ake ganin dan wani abu ya faru na nuna bambanci a yanzu a yayin da ya karɓi shugabancin ƙasa ba zai zama abin mamaki ba. To gaskiya yankin arewacin Najeriya, kaga da aka kama waɗannan abu, mataimakin shugaban Najeriya ɗan jihar Borno ne kamar yadda ka faɗa. Amma ka san kusan yanzu a iya cewa shi karan kanshi mataimakin shugaban ƙasa ba zai fito ya yi wani abu wanda yake ganin cewar zai saba wannan gwamnatin ba.
Saboda ita kusan gwamnatin ta zama kowanne ta sa shi a aljihu. Ai gabanin wannan lokacin akwai lokacin da ake zarge-zargen cewa akwai yiwuwar shi kanshi mataimakin shugaban ƙasar ba za a tafi da shi a karo na biyu ba. Saboda me sanya? Ana ganin cewar kamar yana da wani ra'ayi wanda ya saba da wanda gwamnati take kai. To gaskiya har ga Allah, rashin kishin kai daga wajen al'ummar da ke wakiltar yankin arewacin Najeriya ya taka rawa wajen ganin cewar su waɗannan yara na can kudancin Najeriya an kuɓutar da su, amma na nan yankin arewacin Najeriya ba a kuɓutar da su ba.
An yi kwarmato yadda ya kamata.
Yawwa. Kuma za ka ga kafafen wannan kamar 'yan wannan sada zumunta ɗin nan, ai daga abu ya faru za ka ga cewar sun fita suna ta kwarmato, suna rubuce-rubuce, suna shige da fice. Amma anan fa daga an yi kwana ɗaya biyu ne, babu wani abu da ake fara yin shi a yankin arewacin Najeriya da zaka gan shi ya yi tasiri na wajen kwatar wa yankin yancin kanshi, kaga an ce an ɗaure da yin shi har a kai gaci. Daga an fara zaka ga an tsaya. Bari na baka misali ɗan baya kaɗan. Ina jin yau bai fi shekara ɗaya da ɗan wani abu ba, wannan abin da ya faru a Uromi, 'yan yankin arewacin Najeriya. Kana tsamma mafarautan nan su 16. Kana ganin wannan abin a kudancin Najeriya ya faru, a ce a arewacin Najeriya aka wa 'yan kudancin Najeriya kamo yanzu, kai me kake tsammani? Dole shugaban kasa zai duba wannan abin, dole kungiyoyi za su tsaya su duba, dole kana ji kungiyoyi na duniya za su ganin cewar lallai lallai sai an tabbatar da an kwato wannan yancin. Kuma wannan zai bayu ne saboda kishin wakilansu da suke da su. Amma mu a nan yankin arewacin Najeriya me kake gani ya faru? Jihar Borno ana ganin cewar wannan ba shine karo na farko ba, domin tun farkon satan nan da aka yi na waɗannan 'yan mata na Chibok, wanda har yanzu ana ganin cewar akwai wasu wanda har yanzu ba a sake su ba. So abin kusan ya kusan zamarwa 'yan yankin Borno ko kuma 'yan wannan jiha ta Borno kusan jiki. Kuma abu ne wanda ya samo asali, duk abin da aka ce an yi maka shi kwana ɗaya kwana biyu, in dai a yankin arewacin Najeriya ne, zaka gan shi kamar ba wani abu da yake damun mutane. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke haifar da wannan matsala.
Malam Aliyu, kai ma bari ka ɗan tsahirta.
Na'am.
Cikin maganganunka, wani kuma idan ka fahimce shi kuma ka saurare shi sosai, ya ɗan bincino wani batu da a lokacin da abin ya faru akwai David Adedeji Adeleke, wato Davido. An haife shi a Georgia, amma iyayensa 'yan asalin jihar Osun ne. Ya fito lokacin da aka gayyace shi, ina ganin taron buɗe ƙwallon ƙafa ne, ya je ya yi waƙa yake cewa a kuɓutar da yaran. Kuma a jikin rigarsa sai aka yi bajo haka, bajo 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 da sunayen yaran, Sai dai adadin yaran da muka ga ya saka shi ma daga baya mun bincika mun bubuɗa mun gani yaran Oyo ya saka.
adadin yawan yara.
Ba mu ga yana da Fatime da Kaltime da Fanne.
Yaran
dama a yankin shi yake.
Na yankin shi yayi wa. Bayan ya yi wannan, mawaƙi ne shahararre. Mu ma arewacin Najeriya muna da mawaƙi shahararre wanda shi ma ana yi da shi, Dauda Adamu Kahutu Rarara. Sai ce ai wannan abin da Davido ya yi kamar ya tozarta Najeriya, ya ce babu tsaro. Akwai tsaro, ya zai tona wa Najeriya asiri? An yi kace na ce. To yanzu gashi ɗan jarida Aliyu Musa Aliyu ya ƙara cewa rashin kishi ne ya jawo arewacin Najeriya in an fara kwarmatan. A taƙaice dai kwarmatan 'yan kudu ne ya sa aka ɗauki mataki. Kenan arewa wannan abin da Dauda Adamu Kahutu Rarara ya faɗa na cewa idan aka fito aka ce babu tsaro kamar cin zarafi da cin mutuncin Najeriya ne, rashin yin wannan ne ya sa a ganinka har yanzu aka kasa ceto waɗannan yara na a jihar Borno.
Wato ita ƙasar Najeriya akasari ba mu cika yin abu don Allah ba. Akasari da mu da shugabannin dukkaninmu duniya muke sa a gaba. Akasarinmu za ga cewar babu wanda zai yi abu ya yi don talaka ko don al'umma. In ka duba misali ɓangaren gwamnati, ita abin da ta damu da shi shine waye ya make sa mata matsin lamba, waye yake takura mata, waye yake caccakata, musamman a wannan lokaci da zaɓe yake gabatowa. Da yake nan. Na biyu, ɓangaren arewacin Najeriya, akasarinmu da mu da gwamnoninmu da mawaƙanmu da waɗanda suke influencers a social media, akasarinmu babu Allah a ranmu. Abin da ke ranmu shine kawai kuɗi da zamu samu mu zuba aljihunmu. In ka duba farko tukun yayi magana Uromi, mafarautan namu. A nan Kano, gwamnan jihar Edo ya taso kafa da kafa ta kanas ta Kano, ya zo Kano akan abin nan. Ya zo ya ba mutanen haƙuri, Kano haƙuri.
Ya yi alkawari zai musu abubuwa da yawa, ba yi ba.
Ba yi ba.
Gwamnan Kano ya je har garin da matasan abin nan abin ya shafa, ya yi alkawari za a yi musu bajinta, abin bajinta, a taimaka musu, ba abin da aka yi. Hatta iyayen, akwai matan da suka mutu suka bari da yawa daga cikinsu a lokacin suna da tsohon ciki, juna biyu, sun haihu, amma ba a taimaka musu ba. Wannan abin sai kai mamaki, shin misali idan gwamnan Kano bai tsaya tsayin daka ya kwata wa waɗannan mutane 'yancinsu ba, wa zai kwata musu?
Ai ban katsi numfashinka ba, ban katsi numfashinka ba.
Ɗaya kenan. Yawwa. To yawwa.
Da ni da Zahid Isa da Malam Ridwan, direban mu ko, mun je mun taka har Torankawa mun je.
Haka.
Waɗannan mutanen da kake magana, shi gwamna da ya je ya ce mun taho muku da kayan abinci kuma za mu ba ku tallafi, har zuwan mu suka ce ko ƙwayar shinkafa ko gero ko nawa ba su gani ba. Sai daga baya kwana-kwanan nan nake jin an ba su 300,000 uku.
To abin takaici, yanzu ka gani misali, yanzu a ce gwamna na Kano wanda ya kamata a ce ya tsaya tsayin daka, ya wuce gaba, ya nema wa waɗannan bayan Allah marigayi da suka mutu, ya nema musu yancin su. Ma'ana yancin nan ba zai wuce cewar na farko a taimaka iyalansu. Alkawarin da aka yi na gwamnan jihar Edo, ya tabbatar ya karɓo alkawarin nan ya kawo musu. Sannan idan diya za a biya gwamnatin tarayya, a biya diya, ya karɓo ya kawo mutanen nan. Sannan na uku, waɗanda aka kama, an gaya mana an ce an kama, amma har yanzu ba mu gansu da ido ba. Har yanzu kamar yadda mutanen Oyo aka ce an kama su, aka nuna mana su, aka yanke musu hukunci, an ce yanke hukunci. Har yanzu a Edo State, gwamnatin jihar Edo bata gaya mana ina mutanen da suka kashe mana mutanen na Uromi ba, bata gaya mana ba. An kai su kotu, a'a an sallame su ne, a'a ba a same su da laifi ba, babu abin da aka yi akai. Kuma gwamna bai damu ba, ba abin da ya akai, bai bibiya. Mu je ya tuna kwamishinan shari'a ya je jihar Edo ya ga yana bin kes din, ko ya tura lauyoyi su bi kes din su ga me ake ciki, babu abin da aka yi. Bayan wannan, in baka manta ba, an yi a Zaria.
Wanda suka tafi ɗaurin
Mutanen mu na Zaria suka je Plateau ɗaurin aure, aka tare su, aka yanyanka su. Babu abin da aka yi sai labari yanzu, saboda wanda suka yi ba musulmi bane. To waɗannan abubuwa da ke faruwa ana yin shiru. Kuma an yi kai wannan kes ɗin, gwamnan Kaduna Uba Sani ba abin da ya akai. Kawai ya fito ya Allah wadai, ya lashi takwabin kawo tsaro. Takwabin nan da ake lasa, ni ina ganin da ana lasarsa da gaske, da takwabin nan ya siɗe, ya siɗe, ya zama babu shi malawal.
Ko dan sana su juya shi haka sai Allah Dan kana shi a tsaye zai yanke ka, kaga sai Tunawa.
A dinga lasa. zai yanke ka. To abin da nake magana, abin da yasa abin nan nake so in kawo misali a nan shine waɗannan abubuwa da suke faruwa, za ka gane cewar wallahi tallahi mutanen nan ba ta mu suke ba, mutanen nan ba ta talakawa suke ba. Inda ta talakawa ake, misali yanzu gwamnan Borno, an mun san shi jarumtacce ne, farfesa, yana ƙoƙari, amma shi ma abin mamaki ya yi shiru. Ya je sau ɗaya Askira Uba, ya yi jawabi ga iyayen yaran nan, ya musu alkawari za a ɗau mataki, amma har yanzu babu abin da aka yi. Mun yadda cewar profesa ya yi ƙaurin suna, ya yi ƙoƙari ƙwarai wajen ganin an yaƙi da ta'addanci a jihar Borno, amma har yanzu ba abin da aka yi.
Ba wanke farfesa zan yi ba, amma ina so in tuna maka, ka tuna fa, shugaban 'yan sanda a jiha bai karɓan umarni daga wurin gwamna, balantana soja. Ina so ka tuna shugaban immigration ba a wurin gwamna yake karɓan umarni ba.
Haka yake.
Shi fa gwamna an kaga wanda ya karɓi umarni a wurinsa, sai dai shi in ya shi ya yi su.
Gaskiya ne.
Waɗanda kuma gwamna zai yi ba su isa su riƙe bindiga sama da pump action ba. Su kuma 'yan ta'addan nan suna da lasisi wanda suka baiwa kansu, ba bindiga mai tashi 100 ba, in suna son mai miliyan ma suna da lasisi za su ɗauke ta.
Za su ɗauke ta.
Kuma in aka tashi ma a arewa ne za a ce a yafe musu. Akwai tambayar da ne maka, ina so mu koma balo-balo, za mu dawo da bara bana. Shin wannan abin da aka ƙi na kwarmato da kururuta abin nan da nuna shugaban ƙasa cewa mun san 'yancinmu, mun san jinin 'ya'yanmu, mun san jinin ƙannenmu, mun san jinin jikokinmu da ake zubarwa, idan muka faɗi haka a idon duniya, zubar da mutuncin ƙasa muka yi ko nema wa kanmu 'yanci muka yi?
Haka ne. Dama na fa so in gangaro kan rikita-rikitar Rarara da shi da Davido. Wato wannan ya nuna maka cewar, kamar yadda na faro maganar, cewa al'ummar Arewa, jagorori da shugabanninmu Arewa, babu shugabanci na farko, na biyu babu jagoranci, na uku sannan mu ma waɗanda suke faɗa a ji ta hanyar waƙa, ta hanyar social media, babu abin da suke illa son kansu.
'Yan jarida.
Da 'yan jarida. Akasarin 'yan jarida, su 'yan jarida, barin gaya maka abin da ke faruwa, da sun fara abu su ma sai su watsar. Kaga ai yanzu zai wahala yanzu ka ji wata kafar yaɗa labarai in banda muhasan nan tana bibiyar abin da ya fara a Uromi.
Musamman wannan karamar hukuma ta Bunkure, wanda a nan mutanen da suka fi yawa, mafarautan a nan Torankawa, a nan suka fi yawa. Zai wahala ka ji wata kafa yaɗa labarai tana bibiyar abin da ke faruwa. Ni har yanzu in ban da nan gidan, ban ji inda wata kafa ta zauna ta yi zaman dirshan irin wannan take maganganu akan irin wannan matsalolin ba. To wannan ya nuna maka yanzu misali, yanzu in banda lalacewa da matsala irin tamu, shi Davido ya fito ya yi ankarar, ya yi waƙa don ya ja hankalin duniya, don ya sa matsin lamba ga shugabanni misali a ƙara ƙaimi wajen kwato yaran nan, wanda ya samu nasara kuma. Amma shi wannan ban Allah Rarara da muke ganin cewar shi ma yana da matsayi a gun shugaban ƙasa. Rararan nan mun ga abin da ya faru a Katsina, yadda ya waƙar Omologo. Aka yi waƙa, kowa ya rawa a gunan, da ministoci da gwamnoni aka yi rawa, aka
A daidai lokacin da ake fama da matsaloli.
Yadda ake fama kuma a yayin da ake fama da matsaloli. Amma ba a yi wata a cikin waƙar nan a sa sirra ɗaya ta maganar tsaro, a nuna cewar eh lalle akwai matsalar tsaro a Katsina. Ma girma shugaban ƙasa kana ƙoƙari, amma a ƙara. Hasali ma sai alluna magani an kafa a jihar Katsina. Maka maka ana cewa ba matsalar tsaro a Katsina.
Ba ƙorafi.
Babu ƙorafi a Katsina. Wannan abun wato muna cutar da kanmu, kuma idan ba a koma kan hanya daidai ba, wannan abun gaskiya kuma ni ina faɗa cewar gwamnati fa duk abubuwan nan da ake fa, wallahi talakawa suna ganewa abin da ke faruwa, suna fahimtar me ake yi. So domin ana karance karance yanzu a social media, ana buga abubuwa da yawa, sannan abubuwan da ake yi mutane suna bibiya. Sun san yanzu ba wani talaka a yanzu ko a ƙungurmin daji yake, in dai da waya a hannunsa, wallahi ya san cewar me ake ciki a harkar
Amma kuma a haka ake zuwa a yi musu ƙarya su yadda. Malam Huguma, lokaci yayi da za mu je a ɗan tsahirta. Kaga Baba Magashi da Fatima na ga sun haɗa kai, suna cewa mu je a ɗan huta tsahirta kafin a shiɗe. Masu kallo da sauraro, shirin Ina Muka Dosa kuke kallo kuma kuke sauraro daga nan tashoshin Mahasa TV da rediyo. Za mu je hutun takaitaccen lokaci. Muna tattaunawa ne dangane da yadda aka karɓo yaran da aka sace a jihar Oyo, su 39 da malamansu bakwai, amma kuma an kasa karɓo yara 42 da aka sace a Askira Uba, ƙaramar hukumar kenan na a jihar Borno. Idan mun dawo, shirin namu zai ɗora inda muke tare da Abdullahi Musa Huguma da kuma Aliyu Musa Aliyu. Ku kasance da mu. To madalla. Masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci a cikin shirin Ina Muka Dosa.
Inda a yau da yardar Allah muke tare da Abdullahi Musa Huguma, dattijan ɗan jarida kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. A ɗayan hannun kuma muke tare da matashin ɗan jarida Malam Aliyu Musa Aliyu. Ba zan ce ma matashi na matasa ba, don wannan kirari ne.
Ai ƙwarai ko kai ƙwace maka.
A dan ai yayi niyya. Yayi niyya
A to an ka kalla kana ji Ai a wajen shi na zauna.
sosai kuwa. Amma ni ina bin sa fassarar biji ta faɗi yanzu.
A ana ce maka za mu nemo Hassan Abdul
Mai Bulawus a cikin shirin sa na to shikenan yayi.
Na san yanzu masu kallo da sauraro muna tattauna yadda kamar ake samun wariya na ɗaukar mataki dangane da abubuwan da ke faruwa a Najeriya. Idan abu ya faru a arewa, musamman in ya shafi musulmi, to sai ka ga gwamnatin tarayya yadda musulmin arewacin Najeriya suke da kaddara ta ganganci, su ce ai kaddara ce, kaddara ce, shikenan a bari ya wuce. To haka ma gwamnatin take yi da al'amuransu, a ɗauka kaddara ce, kaddara ce, a bari ya wuce. Amma ko a arewan in ya shafi waɗanda ba musulmi ba, sai ka ga an ɗauki mataki. Shugaban ƙasa ya je Filato ya jajanta wa waɗanda aka kai wa hari. Ba mu ce ya yi laifi ba, ya yi daidai da ya je jajanta musu. Yanzu haka kuma ya ba da umarni da shugaban hukumar, shugaban 'yan sanda na Najeriya da manyan dakaru hafsin hafsoshin tsaro su ma su tsaurara matakai a jihar Kaduna, musamman yankin kudancin Kaduna da nan ma aka kai hari. Amma jihar Zamfara, Sokoto, Kebbi, Niger da jihar Kano da abin da ya shafi wannan jihohin namu baki ɗaya 19 na arewacin Najeriya, nan ba a ci a tsaurara ba, duk da ana cewa Allah shi takobi za a kawo ƙarshen matsalar tsaro. Ba mu ce ba a yi ba, ba mu ce ka a matsa ƙaimi, ka a matsa lamba idan abu ya faru a wani wuri ba, amma cewa muke yi su ma wannan ɓangaren da suke yadda da ƙaddara suna da rai fa, kuma haƙƙinsu yana kan shugabannin ƙasar nan. In tuna ta yana wata waƙa da suka yi wa shugaban ƙasa da shi da farfesan waƙa, suka ce haƙƙin tallaka wuyanka shugaban ƙasa, baka sauke mafi yawa ba ya shugaban ƙasa. To ya kamata shugaban Bola Ahmed Tinubu ya sani haƙƙin 'yan Najeriya fa yana wuyarsa, kuma bai sauke mafi yawa ba. Kafin yanzu Malam Huguma, na tambaye ka shin rashin kwarmatan nan da ake cewa ana yi ko kwarmato rashin kishi ne, kuma ka tabbatar mana cewa ba rashin kishi ba ne. Malam Aliyu, ka yi magana inda ka ce ko a kafa sada zumunta idan abu ya faru za a yi kwana ɗaya kwana biyu sai a fara a bari, ba za a iya matsa ƙaimi a ɗauki dogon lokaci ana murzawa abin ya kai inda zai kai ba. Malam Aliyu, yanzu a arewacin Najeriya akwai masu tallace-tallacen kayayyakinsu. Akwai 'yan mata masu zaman kansu waɗanda suke tallata kansu, kullum sai ta yi wanka ta sa jagira da jalibar jahanci, ta yi hotuna ta saka, kullum sai ta yi rubutu. Akwai waɗanda suke yin live a TikTok. Ai ka ga ba wai fara abu ake denawa ba. Me yasa abin da ya shafi yankin kamar bai damu 'yan yankin ba?
Cewa alhamdulillah, gaskiya kusan yanayin da Najeriya ne take tafiya a kai, ma'ana lissafin ka mafitarka, kuma idan jifa ya wuce kanka ya faɗa ko ina. Kakka manta matsalar tsaron nan dai ta fara ne kusan da kaɗan kaɗan. A kowanne mutum in aka ce maka ba shi ya shafa ba wannan matsalar, zaka ga cewar baya wani ba da gudunmawa ganin cewar an daƙile ta, domin kusan matsalar ba a iya cewa kai tsaye an ɗauke ta da wasa ba, amma ba a ɗauke ta da muhimmancin da ya kamata a ce an ɗauke ta ba, domin da an ɗauke ta ta waccan fuskar, to da zuwa yanzu ba za ta faɗaɗa kamar yadda ta faɗaɗa ba. A Najeriya kusan al'umma kowa duk abin da aka ce maka yau wannan kai ya shafa, to kawai kai ya shafa. Za ka ga mutane idan aka ce maka abu ya faru a jihar Borno, wanda ke Kaduna ko Kano ko Jigawa ko makamancin haka baya ganin cewar bari ya ɗau wannan abin da mahimmanci, ko da a social media ɗin ne, bari ya ƙoƙarin kwarmata abin da kuma ganin cewar wacce hanyoyi ya kamata abu domin a kawo wannan ƙarshen matsalar. A'a, sai dai su 'yan can shiyar ko kuma 'yan wancan jihar, kuma su ma a wancan 'yan jihar in ka bibiya sai dai yawanci waɗanda suke da ahali ko kuma ahalin wannan abin da ya shafa yawanci shine suka fi wannan abin. A kar ka manta matsalar tsaron kamar yadda ake ganin cewar ba a ɗauke ta ta hanyar da ya kamata abu ba domin magance ta. Yau ai gashi ta fara taɓa manya-manyan jami'an tsaro daga ciki, wanda a da da sun san matsalar za ta iya zuwa ga wannan matakin da ta zo, dole ba za su yadda ba. Amma yanzu manyan janar-janar na Najeriya nawa kana ji aka kashe? Me ya faru? Ba wani abu da ya faru.
A jiya ma an kashe kanar a Abuja.
To ka gani, sannan 'yan siyasa nawa aka taba?
Waɗanda kuma su ne a da suke da damar da za su daƙile matsalar nan, domin abin da ya sanya kullum ake alakanta wannan matsala da shugabanni da kuma jami'an tsaro, su ne a haƙu. Ba wani abu da za a yi ba tare da sahalewar shugaban ƙasa ba. Sannan su kuma waɗanda suke shiga suke yaƙi da ta'addancin nan, kowa ya riga ya sani jami'an tsaro ne. Su aikin al'ummar gari taimakawa ne da ba da haɗin kai da kuma bayanan sirri. Duk wani abu da ɗan gari zai yi bai wuce wannan irin taimakon da zai bayar ba. To shi ya sanya rashin ɗaukar matsalar da in abu ya shafe ka ya shafe ni yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara taimakawa wajen faɗaɗar ma matsaloli, ba iyaka ta tsaro ba.
In jifa ya wuce kanka kenan ya
Kawai in ya wuce kanka, yawwa, ya faɗa kan wani, shikenan, kai in dai ka tsira. Shi sanya zaka gani duk wanda yanzu yake kan wani yawanci kan social media ɗin nan da waye, ba komai suke nema ba illa ko a ce maka za a samu kuɗi, ko kuma a je a samu magoya baya, ko kuma mutum ya faɗi wani abu wanda shi dai zai yi suna, amma ba ɗaukan kacokan matsalolin da suka samu yankin ba. Ai kar ka manta akwai waɗanda ba laifi daga yankin arewacin Najeriya, akwai su waɗanda suka dinga, musamman matasa waɗanda suke rajin ganin cewar an fitar da yankin arewacin Najeriya daga irin matsalolin da suke ciki.
An tattara su ranan a Coronation Hall, an yi taro Arewa Media Summit. Amma fa da yawa kuma waɗanda na ga suna magana sai su ce APC Media Summit.
To ka gani matsalar da take faruwa kenan. A wasu lokutan daman an ce, kamar a turance, in ba za ka iya, ka gane, defeating nasu ba, ka gane, let you join them. To idan ba za ka iya, ka gane, ja da su ba ko, to kana ji ka shiga cikin su. Yawanci kusan To kusan dai abin da aka ɗaura Najeriya kenan.
Ai bai kamata ba.
Ai in ka kalla, ko ba maganar siyasa muke ba, amma ko jam'iyyun a da hamayya yanzu, ai kusan abin da aka yi musu kenan. Ai kamun kazar kuku aka yi musu. Shi ya sanya masu sharhi kan al'amuran yau da kullum, musamman kan ɓangaren siyasa, suke jajirta wato jinjina wa shi shugaba Bola Ahmed Tinubu wajen ganin cewar ya iya siyasa. Ya iya siyasa.
Ba ƙarya kenan.
To ai yanayin yadda yawa yankin arewacin Najeriya ko Najeriya din, in ka kalla wace jam'iyya ce ta hamayya wadda yau kanta a haɗe yake? Ba kowa ba ne.
Iya siyasa ne, ba wani abu
A'a, abin da ake nufi yanzu ita a Najeriya, ai in ka karya, wanda ya iya karya doka, wanda ya iya karya doka, ai shi ake ganin cewar ya kai.
Shi ne dan birni.
Shi ne dan birni. Ai yanzu ko yanzu aka ganka kana ji danja ta tsaye da kai ka tsaya, to ai gani ake baka waye ba. To ita Najeriya haka take kusan, kana ji ko abin da yake daidai shi ake ganin kana ji, wanda in kai ba daidan ba shine daidai, wanda kuma in kai daidai sai aga kana ji baka waye ba. Ka fahimta? So waɗannan matsalolin su ne kacokan idan ka kalla a ita Najeriya ko su waɗannan matasa waɗanda suke 'yan kafafen sada zumunta da wanda ai kwanakin baya aka dinga bin su ɗaya bayan ɗaya, duk wanda ya fito ya magana akan yankin arewacin Najeriya ko wani makamancin haka, sai kaga an ce an ba an kama shi. An kama shi.
In ba a kama shi ba, a yi mai mukami.
Ko a yi mishi wani mukami. To shi ya sanya na gaya maka, sannan su ma kuma waɗanda suke fita suke irin magana da yawun yankin suke, sai suke fakewa da cewar ai waɗanda suke fafutukar dan su ba sa gani. Shi ɗan arewa idan zaka kashe kanka dan shi, bai san kana yi ba, bai san kuma ba, nan gaba shi zai zaga, kai zai zaga. To shi ya sanya wannan tana ɗaya daga cikin abin da ya sanya su karan kansu waɗanda suke wannan aikin na raji ko kishin kai suke ganin cewar ya zama musu dalilin da suke sauka daga kan wancan gwadaban da suka fara, wanda kuma sun manta da cewar shi abin da ake yin shi wato na gwagwarmaya, ba a yin ta don kuɗi, ba a yin ta kuma da tsoro. To daman kamar yadda Baba Hukuma ya faɗa, yawanci gaskiya ba a tsoron Allah da kuma yawanci an fi yin abu don kuɗi. Shi da kan kuɗi komai zaka iya sayan ɗan Najeriya, musamman ɗan yankin arewacin Najeriya. Kuma yana ɗaya daga cikin abin da ya sanya shugabanni suka bar mutane da jahilci da talauci. Domin duk mutumin da ka samu mai da jahilci kuma aka samu talauci, babu wani abu da zaka zo ka bashi kana ji kaga bai karɓe shi ba, kuma ya aiwata wannan abin, komai rashin kyan shi, komai kyan shi.
Wato tuntuɓi daɗin wushi game da wannan matsalar da rashin kwarzanta abu in ya faru a arewa. Wato ita social media, wato kafar sada Ta social media tamu, inda arewacin Najeriya ce, kashi biyu ne.
Sada zumunta.
Kashi na ɗaya, 'yan siyasa suke tallatawa. Babu abin da ya dame su, kawai mai 'yan siyasa suka yi ko ba su ba, a kamba masu, a ƙarya, a share musu hanya don a ci zaɓe. Wannan shine kashi na farko.
Da farko.
Kashi na biyu kuma, waɗanda suke amfani da wannan kafa a yaɗa baɗala don a samu kuɗi shi ma, a samu followers, a yi trending, a samu dala.
Da magoya baya.
Waɗannan su ne Mutanen da suka shafe yanzu ka har gaba ɗaya suka wa nan suka mamaye kafofinmu na sada zumunta ɗin nan. In ka duba yanzu, in banda abin takaici, mutum har yanzu za ga mutum da mutuncinsa da komai, musulmi, yana nuna hoton tsirara a shafukan sada zumunta, ba dan wani ba dan ya samu kuɗi. Ga inda za ka yi zaɗin za ka samu kuɗin, kuma za ka yi suna, ka fito da matsalolin mutane, ka fito da matsalolin arewacin Najeriya, ka yada, ka kamba masu. Da me aka nuna wa Amerika har take karyar cewar wai Najeriya ana kashe Kiristoci? Waɗannan abubuwan ne janyo.
Gaskiya.
Masu influencers ɗinsu ne suka fi ƙarfinmu, suka yaɗa abun ya tafi har Majalisar Ɗinkin Duniya, ya tafi har ƙasashen Amurka da sauransu. To duk waɗannan abubuwan da ke ganin su, idan ba a tsaya mun samu gyara, an samu al'amuran nan sun kyautata ba gaskiya, to za a ci gaba da zaluntar arewacin Najeriya. Kuma shugabanni a yi haƙuri, gaskiya ba mu da haɗin kai shugabanninmu na arewacin Najeriya. Duk wani shugaba yanzu, alal ƙaramin misali, arewacin Najeriya gwamnoni, muna da gwamnoni 19, haka ne? Gwamnonin nan ban taɓa ji ran da suka haɗu a ce sun haɗa kai sun je suna mun shugaban ƙasa, shugaban ƙasa, matsalar tsaro a arewacin Najeriya abin nan yayi yawa, sace-sacen yaran da ake yayi yawa, ya kamata mu a ɗau matakin nan, me za mu yi mu zauna da kai don a yi maganin abin nan? Amma ba su yi wannan ba, amma sun yi batun zuwa sun samu shugaban ƙasa, sun ce dokar da aka yanke ta hukuncin kotun koli da aka yanke na ƙananan hukumomi, muna neman shugaban ƙasa ka ɗaga mana ƙafa, a tsahirta mana, kada dokar nan ta aiki. Idan aka bari dokar nan ta aiki, mai girma shugaban ƙasa, muna da matsala. Kuɗaɗen da za su tafi ƙananan hukumomi, ba mu da kuɗin da za mu yi mutanen mu aiki, ba mu da kuɗin da za mu nema mu yi aiki don mu samu cin zaɓe 2027. Wannan da yawa masana harkokin siyasa suna ganin cewa abin da ya faru kenan, shugaban ƙasa ya yi amfani da su, ya riƙe su gaba ɗaya kam, ya ba su dama, dokar hanzu ba ta aiki, kotun koli ce ta yanke hukunci, malam.
Kuma shi yasa.
Kuma shi yasa aka yi kai karar dokar, aka yanke hukuncin nan, aka ce a ba local government kuɗaɗen su, a ba su yancin su, amma har yanzu an ƙi a bayar. To wannan abun saboda in an ba su, su suna ganin cewar Yawo ba su musu yadda suke so ba.
Saboda idan an ba su, abubuwa da ba za su musu yadda suke so. Malam Huguma, ka riga ka zan ce ka samo mana bakin zaren. Ali Musa Aliyu shi ma ya samo bakin zaren. Kafin dan sharhi, bari in bayyana masu kallo da sauraron mu lambar da za su kira: 09122223000. Ita ce lambar da za ku shigo cikin shirin Ina Muka Dosa domin tofa albarkacin bakin ku akan batun da muka tattauna. To na so in yi sharhi, amma kuma kaga gashi masu sauraro sun san lokacin nasu ne. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhaji Awwalu da na hukuma da babban bako da ma'aikatan duka Mahasa rediyo da talabijin haka dandalin sada zumunta, ina muku fatan alkhairi baki ɗayan ku, Sajiya Aisha da Halima Zumura da shi kansa mai gayya mai aiki baban daidai.
Na'am.
Allah ya kara musu lafiya da nisan kwana. Kana tare da Muhammad Almiskin.
Amin ya hayya ya qayyum. Malam Muhammad Almiskin, ga ka cikin shirin Ina Muka Dosa kai tsaye.
Eh, ƙwarai kuwa ina tare da ku. Kuma ni na jingina maka da kai da Gambo duka, ni na jingina maka, saboda ni idan aka ce su waye masana a arewacin Najeriya, zan ce Malam Awwal da Gambo. Domin wannan buga wayar da kake ne da ka ji ai zan baka amsa. To tun da kake ka gaya min tarihin da kuke buga waya, akwai wani masanin takarda ya taɓa bugo muku waya domin ya baku gudunmawa? A nan za ka gane. Kuma ya aka kuka zakulo ne na zo wannan teburin, a nan za ka gane.
Buga waya.
Wallahi nake gaya ma dukka ta irin wannan abubuwan, kaga alhamdulillah Halima Jibro tana nan gidan da ake musu tabbato da ɗan Mansur da Salisu na da ɗan Badda, duk wannan gaya muku ne kafin ma a yi mafikin za a samu Boko Haram. Abin da nake ta faɗa kenan, nake ta faɗa kenan. Ko alhamdulillah, ko da na fara bugo muku waya zuwa yau, me nace lokacin da aka ce an sa Christopher Musa shine ministan tsaro? Nace ba gurinsa bane, ba lambarsa bane, ba zai iya komai ba a wajen. Kuma a lokacin ai akwai wani masani wanda aka dogara da shi ma a arewacin Najeriya, wai har yana fita waje yana cewa wai yana koyar da yadda ake yin tsaro. Na ce masa, ya ce wai yanzu zuwan Christopher Musa za a samu canji. Kai wanda da masu sauraro ku ne shaida, na ce ba abin da zai canja. Idan zai canja, DSS wannan ke zama teburin mai shayi, yake zama gidan bishiyar kuma kasuwa da DSS, shi za a ba ministan tsaro a samu canji. Kaga na gaya muku. To yanzu dai duka gaba ɗaya ba wannan ba. Muhammad Awal, kana so ka zunguro sama da kara. Abin da zan baka aiki guda ɗaya yanzu, tun da kai ma jajirtacce ne, ka je ka fara bincikawa bankunan da suke jihar Kano da kamfanin da suke jihar Kano da hatta mai sai da kosai a jihar Kano da masu gyare da masu komai da suke cin albarkacin jihar Kano da.
Da wani abu na ɗaya. To kuma na lissafa a kudancin Najeriya 'yan arewa babu mutum 10, a Lagos ne kawai ake da mutum biyu, a Fatakwal da mutum ɗaya, 'yan arewa wanda suke aiki a gidan gwamnatin, a gidan gwamnatocinsu. To kaga tun daga nan an muku ƙwallo 10 ba ko ɗaya. Sannan kuma ka je ka bincika kasuwar kudancin Najeriya, ka bincika kuma kasuwa ta jihar Kano, ka je ka gani yadda aka bar kowa ya abin da ya ga dama. Sannan malam Awal, daga ƙarshe, 'ya'yan suwaye ake sata, kuma wace kabila ce take sata 'ya'yan suwaye? Kana ji ko? Mu kakannin waɗannan matasan da shashanci suka taso, bacci suke yi. Sannan iyayen su ma shashanci suka dora, sannan su matasan mu na yanzu su ma shashanci suka dora. Kuma ni ina daga cikin kaka.
Subhanallahi.
Saboda haka in za ku shirya ku fara bincike jihar Kano ta zo hannun ɗan jihar Kano. Ya kamata a ce gadoji da irin gyare-gyaren nan da ake na jihar Kano, yan Kano ne suka zana gadar, yan Kano ne suka yi gadar, su wa suke yi? Ka je ka bincika. Mai magana Muhammad Almiskin.
Malam Muhammad Almiskin, mun gode sosai da wannan gudunmawa da ka bayar a daidai wannan lokaci. Kuma a cikin maganganunsa dama ya sha faɗa kamar yadda yake faɗa, ya ce shekaru 48 da suka wuce ya fara kira dangane da a gyara. Lokacin ku ne masu kallo da sauraro da za ku shigo ku ce wani abu. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Barka da shigowa shirin Ina Muka Dosa.
Barkan ku da wannan lokaci, kuna tare da Baban Nuhu ɗan gaba samun gwargwam na ƙaramar hukumar Tudun Wada.
To barka da shigowa daga ƙaramar hukumar Tudun Wada.
Dukkan baki fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi da fito da wannan magana abin da yake faruwa a ƙasar nan na hakikanin gaskiya. Fatan da muke, Allah Ubangiji kawo mana ƙarshen wannan matsala ta tsaro. Allah ya shirya da zuriyar mu, Allah ya shirya mana shugabanni.
Amin ya hayya qayyum.
Da Allah, kamar yadda suka faɗa cewa matsalar shugabanninmu, to gaskiya haka magana take. Fatan da muke bar Ubangiji Allah ya kawo mana canji mafi alkhairi, da fatan za ku tashi lafiya.
Amin ya rabbal alamina. Dan mutan ƙaramar hukumar Tudun Wada, ai na so ne ma tambaya kafin ka katse. A shugabannin nan fa zaɓo su ake yi, kuma talakawan nan ke zaɓo su. Allah zai canza su, amma baka ganin kamar akwai rawar da masu zaɓe za su taka da taimakon Allah? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wani da baban hukuma da babban bako, ina muku fatan alkhairi. Sunana Sabi na, ina kiran ku daga cikin Murtala.
To babban bako da malam hukuma da ni gaba ɗaya muna tare da kai, kuma muna godiya.
Muna godiya.
Baban hukuma ya gama magana.
Na'am.
Sai dai kawai ma kawai ne mu dan yi namu. Wallahi duk arewacin Najeriya, malam Awolu, wallahi tallahi a yanzu za a kashe ɗan Najeriya gabaki ɗaya su, dukan mu gabaki ɗaya. Wallahi tallahi wani in dai shugaban ƙasar nan zai ɗauko kuɗi ya ɗauka ya bashi, wallahi tallahi sai ya ce wani garin ba a kashe su ba.
Subhanallah.
Saboda ai kuɗi ne a gaban mu, ba mu da kishin kanmu, sai dai kawai kishin aljihun mu. Kuma wallahi ko rantsuwa kai malam Awolu ba za ka kafara ba akan wannan abu. Saboda mun gani, mun gani, ga duk kun kawo mana misalai. Duk abin da za mu faɗa ko riga kun gama faɗa shi. Ka gani, duk abin da za mu faɗa malam Awolu kun gama faɗa shi. Saboda Allah bangarancin da ake nuna mana, kuma wannan tun kamin wannan shugaban ƙasar dama ya shiga ya zama shugaban ƙasa, ai kowa ya san shi malam Awolu, yara ƙanana su ne ban sani ba, amma duk mutumin da yake daga shekara 50 abin da ya kawo yau, ai ya san wannan, ya san wani iri ne shi wannan mai girma shugaban ƙasar. Kaga yayin nan duk an sace mutane na ɓangaren su, yayin nan an dawo da su, amma mu na ɓangaren mu kuma shi wannan ai shugaban, wannan mataimakin shugaban ƙasa ai saka wallahi ba ma ka saya taya ba ne ba. Saboda kwata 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 wallahi ma da Awal a yanzu a yau in yi magana ya ce ba wannan magana da kuka faɗa a yau ya faɗa, na rantse da Allah gobe an sauke shi.
Subhanallah.
Kuma gwamnoni da kake faɗa, ai duk wayannan gwamnonin me yasa kaga sun koma cikin shi? Ai yanzu ya zama dodo ne a gurin su. Saboda suna ganin ai ba Allah ba ne da yake ba da mulki, wannan mai girma shugaban ƙasar shi yake ba da mulki. Ne yasa ga baki ɗaya gwamnonin ai suka zama guri. Ko muna nan muna addu'a Allah kuma zai nuna musu ishara in Allah ya yarda. Sunana Sabi Bina, tashi lafiya.
To madalla Sabi'u Bina daga Tudun Murtala Kuwait ko? Ka ji sunan Kuwait a jihar Kano. Duka abubuwan da masu kallo da sauraro kuke faɗa, kowa yana da damar ya furta albarkacin bakinsa, amma a kiyaye harshe saboda doka ta hukuma. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da shigowa.
Awwal da abokan aiki, barkan ku da yamma, da fatan kun lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Magana Malam Basi ne kanti ne garin Kunya.
To Malam Basi, ya mutan Kunya kuma ya kanti?
Idan ya faɗa. Wallahi da abin da za mu faɗa kun mu faɗa. Kuma ni ina ganin kamar yadda wani kuma ya faɗa da na gaba ake gane zurfin ruwa ake cewa ko? Saboda shugabannin namu suna wucewa gaba, saboda shi kamar maganar da shugaba ne da ɗaya ka Ya wakilci duka wani abun da za mu talakawa muna ana taɓa kotun nan da inda za a gyara. Akwai wata hukumar wannan daidaito da take a ƙasa. Ina ganin kamar ita ce ba ta aikin ta inda ya kamata. Saboda ya kamata in aka nuna ɓangaren cin su fito su yi kwarmatar su ga inda za a kawo daidaita.
Na'am.
Amma zai ga kamar abubuwan namu ne kamar da to, amma dai namu ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ka mana sauƙi.
Amin ya rabbal alamina.
Alkhairi da fatan za ku tashi lafiya.
Da kuma wayar da kan al'umma dangane da irin shugabannin da ya kamata su zaɓa, domin idan sun zo ba su wakilce su da kyau ba su tuna musu.
Gaskiya kam.
Ne gaskiya da wannan sun.
To madalla.
Ai ko yanzu jikin ya ga wa mala awwal wannan ma ba ci amma batu ba.
To madalla.
Jikin ya ga ma Allah zai kai mu ranar zaɓa.
Amin ya rabbal alamin.
Ai malam, ba ma koyon darasi. Ba ma koyon darasi in zaɓe zo wala wala. Akwai takaici a harkar nan. Wallahi wani sa'in har Allah hawa yanzu baki ido na amma in naje gurin zaɓe.
Subhanallah.
Saboda yadda mutane suke zama kamar wato dabbobi. Malam.
Harkar zaɓe.
Harkar zaɓe.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da alaikum assalam. To barka da yamma, barka da shigowa shirin Ina Muka Dosa.
Wakilin namu, wakilin talakawa.
Haƙƙun. A majalisar dattawa da ɓangaren masu kuɗi.
Allah ya dubi zukatan su, su ba sun riƙe namu kawo su, kuma Allah ya dubi zukatan ku talakawa.
Amin.
Amin.
Ubangiji ya kawo mana sauyi na gari. Allah ya kawo mana shugabanni na gari, isar manzon Allah ka ba a san mu zaman lafiya.
Amin. Amin ya hayyu ya qayyum.
Allah saka da alkhairi.
Amin.
Tashi lafiya.
To madalla, duk da dai mai kiran ta ƙarshe ba ta faɗi sunanta daga da kuma wurin da take kira ba.
Ai, ya kamata malam ka gane sunanta tunda wannan irin washi da taimaka.
Ai ka san ni ina wakiltar jama'a.
Eh, talakawa ne.
A ba Baka fahimta ba.
To ba talakawa ne. Matasa.
Ni wakilin matasa ne a majalisar Kuma wakilin talakawa
Dattawa. Wakilin talakawa a majalisar masu kuɗi.
A ɓangaren masu kuɗi.
Kuma wakilin maza a ƙungiyar mata.
Mata.
Duka ina wannan.
Ai malam, hular ta bayawa ya kamata ka ba malam Aliyu guda ɗaya.
Nake wakilta suna yabawa, wakilci yana yi.
Yanzu malam, muna magana zaɓen nan. Ina ganin minti 1 kafin mai karkare.
Ai dai saƙon 10.
A sakan 10 ko? Abin takaici, wai har fa wannan zaɓen da aka yi da 2023 akwai wanda suka sa ganye a kansu. Ganye.
A yanzu kila dan ganyen ya danne su.
To bara gani.
Allah ya kyauta.
Taliyan nan sai an raba ta, bara gani kuma.
Kuma za a karɓa.
A haba malam.
Kuma a zaɓa abin da aka ce a zaɓa.
A wannan mutanen
Allah ya kyauta. Kuma Allah ya ɗora mu akan daidai.
Amin ya hayya.
Mun yi wannan shiri ne domin wayar da kai da kuma tunasar da shugabanni cewa akwai fa al'ummar da kuke wakilta waɗanda suka zamo saniyar ware. A ƙarshe abin da za mu rufe da shi shine, dan Allah idan an bai wa alaiho ruwa, to ita ma ya kuwa a bata, saboda akwai masu son karasu, miyan nan ta karasu. Idan akwai mai cin alayyaho, to akwai mai cin yakuwa. Don haka ko ina an tashi ban ruwa a baiwa kowane ɓangare saboda a zauna lafiya.
Gaskiya kam.
A ƙauye ka girma, ina ji dai da aka.
A madadin Malam Ali Musa Aliyu kuma Malam Abdullahi Musa Hukuma.
Wassalamu alaikum.
Ba masu kallo fatan alkhairi insha Allah.
A shirin ya zo gare ku, musamman Malam Hamisu Magashi wanda ya sarrafa na'ura, Fatima Muhammad Adam da Fatima Ismail da kuma Humair Tijjani Abdulkadir a ɓangaren rediyo. Ni Muhammad Awal Suleiman da na jagoranci shirin nake sallama da ku a madadin shugaban mu baki ɗaya, Hajji Aisha Tasile, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashoshin mu Hasa TV da rediyo domin karɓar shirye-shirye masu ilmantarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa. Mu kwana lafiya.